Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka muku alkawari cewa a ranar 10 ga watan Oktoba shekara ta 2024 za mu zauwa Kuburi Sassaf a gudanar da wannan balo na kofin da aka ɗora na shugaban ƙasar Nijar, cewa da Brigadier General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, al'ummar Nijar sun taru wajen wannan gudanar da wannan taron da ake yi. Riba can ga fotuna na CNSP, zaka iya musu zoomin su gani na shugabanninmu na CNSP, ga kuma da rafon ƙasar mu nan da dai sauran abubuwa da dama. Insha Allah ta'ala za mu shiga ciki, duk abubuwan da suka dace za a yi domin a nuna muku ababen ku gani bizin ta'ala. Harkar dai akwai jami'an tsaro da aka sa a ciki, ga su nan an sa, an riga da an kawo jami'an tsaro domin al'amuran su je yadda ake so. Shugaban matasa Abdulbasit daga ƙasar Misrata shi ma dai ya zo ya halarci wannan taron. Shugaban matasa, muna ma fatan alkhairi. Jinjina zuwa ga matasan Libya gaba ɗaya. Ke gani wannan shi kufkin na shugaban ƙasar Niger, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ga waɗanda suke kula da wurin abun kenan insha Allah ta'ala.
Kuma an zo ne ana gaisawa da 'yan ƙwallon da za su taka leda kai tsaye gadan-gadan domin a shiga cikin wannan al'amari. Kar ku manta dai wanda ya jagoranci wannan al'amari shine Commissaire Principal Abdulaziz Lawal a nan ƙasar Libya, wanda yake kula da ofishin jakadancin ƙasar Nijar. An ɗora wannan coupe ne da sunan shugaban ƙasar Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kuma bugu da ƙari domin haɗa kai da zumunci na 'yan Nijar da suke wannan ƙasa ta Libya. An gayyato mutane da dama da suke a wajen ƙasar, ko in ce da suke a garuruwa daban-daban daga cikin wannan ƙasa ta Libya, domin a je a gudanar da wannan al'amari cikin zumunci da mutunta juna da ɗiyauci. Muna fatan ƙasarmu Nijar Allah ya bata zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Insha Allahu ku biyo mu dai sannu-sannu, komai zai kankama.
Daga cikin supporter nan waɗanda suka zo wajen kallon wannan ƙwallon insha Allah ta'ala. Sai Baba Tchiani, sai Tchiani, sai Tchiani, sai Baba. Suna yi suna faɗa suna ƙarawa suna cewa sai Tchiani, sai Baba Tchiani. To alhamdulillah dai ba zancen siyasa na muka zo yi ba a nan, mun zo ne ƙara haɗa zumunci tsakanin al'ummar Nijar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Amma duk da haka dai mutane suna nuna soyayyarsu da shugaban ƙasa, suna kira sai wane, sai wane.
Lillah, wannan taron da aka yi ya ƙawatar kuma ya ba da sha'awa. Mutane iya ganin idonka, kuma ƙungiyarmu ta AES ita ma ba a barta a baya ba. A baya kun ga foton, ga kuma wani cikakken ɗan kishin ƙasa shi ma da foton shugaban ƙasa a ƙirjin shi na cewa ba gudu ba ja da baya. Waɗannan al'umman da dama duka sun fito ne domin wannan kira da aka musu na cewa an kafa kofi ne da sunan shugaban ƙasar Nijar. Zahirin gaskiya mun ji daɗi sosai da amsa gayyatan da al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya suka yi. Ko ba komai an yi zumunci, kuma haɗin kanmu ya ƙara ƙaruwa da kuma son junanmu, bugu da ƙari da son ƙasarmu Nijar uwa. Kuma an kunna taken ƙasa ne, uwa gare mu Nijar kenan. Ɗan Nijar ko ina yake a faɗin duniya baya manta da cewa shi ɗan Nijar ne, yana kuma alfahari da ita, baya ɓoye cewa shi ɗan Nijar ne. Dalilin da bamu saka wannan taken ba shine ɗan sauti tuka da suka yi yawa da ɗan ƙararraki sakamakon cunkoson al'umma. Ga kuma kwamsiyar zai yi magana, mu saurara.
An tara wannan balo don ya zamanto kamar riƙo da juna da son juna da tausaya ma juna ya ƙara ƙarfafuwa a tsakanin 'yan Nijar mazauna Libya. Wannan balo ba balo ba ce ta gasa, mun fahimta ko? Balo ce ta ya za mu ƙara haɗin kanmu. Ya kuma za ta zama kamar wani dama wanda za mu ƙara kawo goyon baya a ga jagororin ƙasarmu, mun fahimta ko? Kuma hakan ya zama wani sabab wanda mu da kanmu za mu ƙara a faɗakar da junanmu akan tausaya ma juna, akan riƙo da juna, akan son juna. Kuma Yaya wannan balo za ta ƙara ba da kamar fuska mai kyau ta 'yan Nijar a nan Libya? Saboda dama mutanen Libya kullum suna gaya mu cewa 'yan Nijar mutane ne wanda masha Allah halayensu masu kyawu ne. Masha Allah, 'yan Nijar mutane ne wa'inda a ba su da fitina. To wannan abun shine muke so ya ƙaru kuma ya dawwama. Kuma wannan balo ba balo ba ne tsakanin Barcelona da Real Madrid. Mun gane ko? Ba Inter ba ne da Milan AC ko Paris Marseille. Kenan ba derby ba ne. Mun fahimta ko? Kenan balo ne insha Allah wanda 'yan uwa ne suka haɗu, kuma duk inda kofi yayi na mu duka ne insha Allah. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Yanzu 'yan wasan suna nan suna ɗan motsa jiki, an kusa a fara insha Allah ta'ala. Ga kwamsar nan dai suna jiran su ɗan ba su daman da za a fara ci gaba da wannan ƙwallon. Malam.
Jagoran ofishin jakadancin Nijar kenan, kuma wanda ya assasa wannan kofin na shugaban ƙasa na Nijar kenan, zai fara buga balon domin a ci gaba. Hali yanzu an riga da an fara taka leda, 'yan wasa suna ga buga wasa, komai ya kankama kenan insha Allahu ta'ala. Sai ku ci gaba da kallo har zuwa ƙarshe ku ga abubuwan da suka wakana. Sai dai muna roƙon afuwanku, wannan balon da aka gudanar da ita an yi ci 1 da banza, masu kaya ruwan goro su ne suka ci, 'yan Tripoli kenan. 'Yan Misrata su suke da kayayyaki ɗanyen cawa, su ne aka yi ma 1 da banza kenan. Amma a inda gizo yake saƙa shine komai da gaskiya ake yin shi. Mai kallo, kar ka ce dole dole sai ka ga inda aka saka bi ta ɗayan nan. A lokacin da aka saka ta, magana na gaskiya, wanda yake riƙe da kyamara ni kenan, na je zuwa sallar la'asar saboda an kira sallah, mutane suna zuwa wasu na dawowa, haka ne al'amarin aka yi ta yin shi. To shi ne dai ba a samu lokacin da aka saka bin bai zan mun ɗauke shi. To muna roƙon ku afuwa, amma dai wasa dai iya gwargwadon ɗaukan mu mun samu mun ɗauke ta. Muna fatan wannan zumuncin namu Allah ya ƙara tabbatar da shi, ya ba kuma ƙasanmu uwa gare mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Shuwagabanninmu Allah ya ƙara musu natsuwa a cikin tunaninsu domin yi wa al'ummar Nijar aikin da ya dace. Vive le Niger, vive la CNSP.
Ganin shi can nan in yana samun ta ɓanna shi kai mai rastan nan. Wa! Ai ya matakar da ya ka gane kamar goje in mutumin shi watsa ne ƙasa cike da kaga hakan sai ya zamanto ya makanci. Kaga ba a san jima. Kaga 'yan Misrata nan. Misrata nan suna yin ɓanna wallahi. Ya kiya wallahi, ya kiya. Wallahi sun shi ba shi ruwa. Wallahi za ta shiga. Kaga saban nan. Kaga saban ga. Kaga bakwai. Gawiya ne wallahi. An kai kwanta ba ku je ka kai. Wallahi ku yi aniya. Ku yi aniya. Da hari da farko suna kai wa hari amma. Sha ɗaya nan shi ma gawiya ne. Ya ba nan ga ba nan ga. Ha?
Sai dai ku muna afuwa da Allah, ni dai ku ne afuwa.
Da hannu za ku dinga fice.
Sun zo nan gaba wajen nan.
A'a, can da wasu nace an yi tournée su dawo nan. Wanga 11 ga can ga nan 10 ga can. Kamar yan kun gaji, wanga kamar ya ɗan tsuwa, ya ɗan yi kwan biyu daga wancan kama, amma.
Gidan suka sa mai suna kamar haka.
Jama'a a dinga ba da goyon baya. Da Allah jama'a ƙara koma baya a sama. Ya yi kyau. To balo ga tana kamar yadda ake cikin yi. Balo tana suna ci da banza. A hali yanzu an komo daga bisan. Ga tana ta ga Cornel. Ga tana ta ga Cornel. Wane ne aka ga tana an dago, an dago, ga tana sai yadda balo ga kuma. 6 mètres, 6 mètres balo. To balo ga tana za a sake.
Na tare ma ko? Ka zan kai haka, ka zan kai haka, ka zan kai haka in tare ma. A'a, na saurare ka, yana kawai, ai ba gane ba. Kuma kai hankali, sai ana jin ka nan, sai na karkaro ta gare ka, sai ya ce bai ga kanshi ba. Yanzu magana. Wannan kana da a wajen, ko mi don kamera tana da Ba ni ba, a shi ne.
Nuna halina.
Ci dai yanda balon ta kaya kenan. Tun a farko mun faɗa muku cewa ba mu samu damar ɗaukan inda aka saka ƙwallo a raga ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin.
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa, abu na farko wanda muke so mu gaya ma ‘yan uwa a nan shine muna ce ma ‘yan uwa Allah ya yi muku albarka.
Yace kina ce ma 'yan uwa Allah su muku albarka.
Dukkan mutanen da suka halarto wannan taro,
Mutanen da suka halarta wannan taro,
muna roƙo Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Muna roƙon Allah ya sa wannan taro da an yi ya zama sabab na ƙarfafa zumuntaka
Muna roƙon Allah wannan taro da an kai ya zama sababi na ɗaurara zumuntaka
tsakanin 'yan Nijar mazamna Libya,
tsakanin 'yan Nijar mazauna Libya, ya zama sabab
kuma ya zama sabab na ƙara son juna a tsakaninmu,
na ƙara son juna a tsakaninmu
da riƙo da juna a tsakaninmu,
da riƙo da juna,
da tausaya ma juna kuma a tsakaninmu.
Da tausaya ma juna a tsakaninmu.
Kuma maksar guda na wannan taro, maksar guda na wannan taro shine yaya mu dukanmu
Fasal guda na wannan taro yaya mu dukanmu
za mu kawo goyon bayanmu ga magabatan ƙasarmu, don Allah subhanahu wataala ya sa ƙasarmu Nijar
za mu kawo goyon bayan da magabatan ƙasarmu, Dan Allah subhanahu wataala ya sa ƙasarmu Nijar
ta zama ƙasa wadda take dogaro da kanta,
ta zama to ƙasa wadda ta dogara da kanta,
ta zama ƙasa wadda take tunani da kanta,
ya zama to ƙasa wadda take tunani da kanta, ta zama to ƙasa wadda take aiki Don ci gaba da ɗiyanta.
ta zama to ƙasa wadda take aiki don ci gaban ɗiyanta. Kenan don haka 'yan uwa, muna so mu ƙara jaddada muku godiya.
Mu ƙara jaddada muku godiya.
Ba godiya ta mu kaɗai ba,
Ba godiya ta mu kaɗai ba,
godiya har ma ta magabata wanda suke Nijar.
Godiya hatta magabata wanda suke Nijar.
Don haka Allah ya yi muku albarka.
Allah shi muku albarka, ku tafa mai.
Allah ya yi ma ƙasar mu albarka.
Allah shi ma ƙasar albarka.
Allah ya yi ma ƙasar Libya wadda muke cikin ta ita ma albarka.
Allah shi ma ƙasar Libya wadda muke cikin ta ita ma albarka.
Kuma muna da galgadi guda wanda za mu yi ma junanmu.
Muna da gargaɗi kusa ga rana.
Shine yanda kullum ake faɗin mu cikin ƙasar gari alkhairi.
Yanda Yadda ake faɗa mu kullum cikin Libya da alheri.
To mu yi ƙoƙari wannan halaye na kirki, wannan halaye na gari wanda aka san mu da shi,
Mu yi ƙoƙari wannan halaye na kirki, halayen da ake samu da su na
to mu yi ƙoƙari su dawwama.
Mu yi ƙoƙari su dawwama cikin garin nan.
Allah ya yi muku albarka.
Allah shi muku albarka.
Allah ya yi ma Nijar albarka.
Allah shi ma Nijar albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka alkawantar da muku da cewa duk abin da ya faru game da abin da ya shafi wannan lamari na balo da ake gudanarwa a garin Tripoli, kufin da aka ɗora na shugaban ƙasar Nijar cewa da Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, to an ɗora wannan kuf kuma hali yanzu dai balo an ƙare 1-0 tsakanin Tripoli da kuma Misrata. Allah dai ya ba 'yan Tripoli sa'a, sun samu bi ɗaya suka sa ma 'yan Misrata. To an yi wannan balo an gama, kuma za a ƙoƙarin zuwa ɗauki kuf a ba da waɗanda suka ci da wannan gasan. An yi shi ne ba faɗa ba komai, saboda zumunci ne da kuma ƙara ƙulla alaƙa tsakanin 'yan Nijar a duk inda suke a cikin faɗin duniya. Da haka muna jin daɗin wannan gudunmuwa da kuma ƙoƙarin tattaro kan 'yan Nijar da kwamsar ɗinmu mai son al'umma wanda ya yi, wanda ake cema Abdulaziz a nan cikin ƙasar Libya, wanda yake kula da ofishin jakadancin Nijar a nan cikin Tripoli. Muna mai godiya sosai da wannan haɗin kai 'yan Nijar da yake so. Allah ya saka mai da khairan, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Gaskiya duk lamarin da aka ce na al'umma ne, to ya zama dole ne a haɗa da haƙuri a cikin shi. Sakamakon ihu da kuma maganganu da mutane suke yi sosai ya sa micron namu baya samun damar ɗaukan maganar da ake yi a wurin, duk da tana da muhimmanci. Matsalan shine ihu da mutane suke yi da magana da firarraki dai da sauransu ya sa ba a ji da kyau. Amma gashi nan dai kuna gani gaban idon ku ana ta ba da kyaututtuka tun daga ikon da aka kawo suna ɗan kula da lamarin wurin dai, abin da ya shafi yanayi na tsaro. Gashi nan ana ta ba da kyaututtuka da dai sauran al'umma, 'yan ƙwallon da suka buga ƙwallon da dai dukkanin waɗanda suka dace a ba waɗannan kyaututtuka. To wurin ya riga da ya ɗan cika da cunkoso, sai haƙuri ne al'amari na jama'a. Kuma wannan al'amari ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce alhamdulillah ala kulli halin, saboda duk abin da za ka ga a zo a yi cunkoso a kewaye ka, soyayya ce da ƙauna take jayo haka.
Ba za mu yi fushi ba ranmu ya ɓaci mu ga waɗannan abubuwan kamar cewa kaza ne kaza ne. To mun san da soyayya ce da kuma ƙauna ta jayo dukkanin waɗannan abubuwa. Wannan ɗan ƙwallon ya ɗan samu rauni ba sosai sosai ba, amma dai yanayi ne dai na taka leda. Ga su nan dai ana ta ba da kyaututtuka kamar yadda kuke gani, 'yan ƙungiyar Haut Conseil suna nan da dai sauran dukkanin dai manya-manya waɗanda suke gabatar da al'amura na yau dai da kullum na 'yan Nijar a cikin wannan ƙasa ta Libya. Muna fatan Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafe mu da kuma raya wannan zumunci a tsakaninmu da kuma ƙara ba mu haɗin kai da son junanmu mu al'ummar Nijar, bugu da ƙari da kuma so da ƙauna ga uwarmu ƙasarmu Nijar, abin alfaharinmu, wacce a duk inda muke a cikin faɗin duniya muna alfahari da ita, muna kishinta, kuma muna nuna cewa tabbas mu 'ya'yanta ne kuma 'ya'ya ne na gari waɗanda za mu yi biyayya a duk abin da uwanmu Nijar ta ɓullo muna da shi. Don haka wannan abun ya yi daɗi sosai ya kuma yi siga. Allah ya ba mu iko da kuma dama mu samu dama wata rana mu je kuma a Misrata ko a wani garin a gudanar da ire-iren waɗannan al'amura. Waɗannan al'amura ana kallon su kamar wasa-wasa da sauransu, amma abubuwa ne da suke da tasiri sosai ko ba komai ba, sakamakon matasan da muke da su mafi yawanci a Nijar, mutanen da muke da su matasa sun fi yawa. To dole ne za a ringa ƙirƙiro abubuwa dai waɗanda za su ƙara haɗa kan matasa domin su so juna, su kama junansu kafin su kai wani mataki na nan gaba, kamar yadda muke ganin ƙasashe a duniya sun yi, sun cimma bururukan da suke da su a kan ƙasashensu. To Allah ya taimaki ƙasarmu Nijar, ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mai magana kuma wanda ya wannan bidiyon shine Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, mazauni ƙasar Libya. Muna godiya sosai da ba da lokacinku da kuka yi gare mu. Allah ya saka muku da khairan.